Shiri na musamman akan ziyarar Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ta kawo ma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a ranar Alhamis 27 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta 1445, daidai da 12 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Haɗi da halartar wa'azin mako-mako da shi mai daraja gwamnan ya yi a ranar Juma'a 28 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta 1445, daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2023, a filin masallacin Idi da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ita dai Majalisar Malamai ta ƙasa ƙungiya ce mai zaman kanta da ke da rassa a dukkanin jihohi 36 na Najeriya, haɗi da Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Haka kuma ƙungiyar na zama kamar majalisar shura ce da kan ba shugabanni shawara akan yadda za su gudanar da mulkin su daidai da tanade-tanaden addinin Musulunci, domin ganin sun sauke irin wannan nauyi da Allah ya rataya masu na ba da shawara ga gwamnatoci na jihohi daban-daban. Wannan ƙungiya ta samu isowa domin gana da gwamnatin jihar Zamfara. Majalisar ƙarƙashin jagorancin Shehun Malami Sheikh Ahmad Umar Kanoma sun gabatar da wannan muhimmin aiki na ba gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal shawarar yadda majalisar ke hangen yadda ya kamata ya tafiyar da aikin na gwamnatin tasa. Da yake gabatar da jawabinsa na buɗe taro, shugaban majalisar Sheikh Ahmad Umar Kanoma ya ce sun zo fadar gwamnati ne domin ganawa da gwamnan jiha da nufin bashi shawara ta haƙiƙa ba tare da son zuciya ba.
Manya-manyan malaman Najeriya suka kafa wannan majalisa a matsayin ƙasa domin tabbatar da haɗin kan al'ummar musulmi da fahimtar juna a ciki da waje, domin samar da al'umma wadda ta sifantu da tsoron Allah. Ma'aikata, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ya zama cewa su sa tsoron Allah cikin dukkan al'amuransu ƙarƙashin tsarin shari'a na musulunci da koyarwar littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma horo da alkhairi da hani daga munkar, wa'azi kenan ga kowa da kowa. Sannan cikin manufar samar da wannan majalisa, ƙarfafa tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin musulmi da kuma gyaran ɗabi'u. An lura da cewa gyaran ɗabi'u shine muhimmin al'amari, da kuma ciyar da al'umma gaba. Haka kuma ba da gudunmawar malamai da tattara gudunmawar da suka bayar da ƙwarewarsu da sauran ƙwararru waɗanda ake da su domin amfanin musulunci da al'umma ma baki ɗaya. Haka kuma da shiga cikin duk wani sha'ani na halal, zaburar da musulmi ga harkar kasuwanci domin haɓaka tattalin arziki da samun ci gaba, kada ya zama cewa musulmi an bar su baya, da kuma neman wajabcin a ci gaba da karantar da addinin musulunci a makarantunmu tun daga na firamare har jami'o'i, a ƙarfafa addini, a taimaka. Na ƙarshe, da kuma yin ƙoƙarin kawo sabon tsari a makarantu na allo waɗanda ake da su a cikin wannan ƙasa. To wannan shine manufar da aka samar da ita wannan majalisa a matsayin ƙasa. Sannan da baya aka samar da wannan majalisa a matsayin jihohi. Tun ana tsohuwar jihar Sokoto ake da wannan majalisa, ta daɗe har lokacin da Allah ya ƙaddarce mu aka yi jihar Zamfara, aka zo aka samar da wannan majalisa a nan jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugabanta na farko, marigayi a Sheikh Muhammadu Bello Murtala Ƙaura, Allah ji kanshi da rahama. Masu taimaka mashi a wannan lokaci ga Sheikh Tukur Sani Jangebe matsayin sakatare janar, ga Dr. Atiku Balarabe Zawiya Da sauran manya-manyan malamai waɗanda suke, to har zuwa ƙarshe aka kawo a yanzu da wannan jagoranci tsawon shekaru da suka wuce ya dawo gare mu. Allah taimake ka, ita wannan majalisa a matsayinta, kamar yadda an ka ji wurin gabatarwa, malamai sun yi ta faɗin wannan ɓangaren da'awa, wannan ɓangaren bincike da fatawa, wannan ɓangare na sulhi, kwamitin sulhi, wanda shi alal akalli shi kwamitin sulhin nan sulhi na kowa da kowa, tsakanin wani da wani, makwabci da makwabci, wata al'umma da wata al'umma, sulhin 'yan siyasa, jam'iyya da jam'iyya, wani ɗan takara da ɗan takara, wanda in ba a manta ba, wannan kwamiti namu na sulhi ƙarƙashin wannan lokaci gab da fara siyasa aka ga cewa siyasar mu tana ta ƙara canza zane. To duk lokacin da aka zo za a yi siyasa, kwamitin mu na sulhi na wannan majalisa sai ya kira 'yan siyasa, 'yan takara, wanda duk sai mu zauna da su.
Shugaban Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Zamfara kenan, Sheikh Ahmad Umar Kanoma, a yayin wata ganawa da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal. Sakataren mulki na Majalisar Malaman ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Hamza Ƙauren Namoda, ya karanta wa gwamna Dr. Dauda Lawal na jihar Zamfara shawarorin da ita majalisar ke ganin idan an bi su sau da ƙafa, to insha Allahu za a cimma nasara a tafiyar mulkin jihar Zamfara cikin nasara da kuma tsanaki.
Don haka wannan majalisa daga cikin dalilin zuwanta shine gabatar da irin waɗannan shawarwari zuwa ga mai girma gwamna, musamman akan tsarin shari'a musulunci ta tanadar shugabannin al'umma. Kuma ko har ko yaushe wannan majalisa a shirye take ta ba da shawarwari ga kowane al'amari da ya taso a cikin al'umma idan buƙatar haka ta kama. Mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, addinin musulunci yana gudana ne bisa wani tsari wanda ake kira shari'a, wanda kuma ta ƙunshi komi na rayuwar ɗan adam. Daga cikinsu akwai abin da aka tsara wa shugabanni na su san haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masu na jama'ar da suke wa jagoranci. Idan har shugaba ya tsare su, to Allah zai yi masa sakamako na alheri. Idan kuma aka samu saɓanin haka, to kuma za a iya samun sakamakon saɓanin na farko. Don haka wannan majalisa na farin cikin jawo hankalin mai girma gwamna kan abubuwa guda shidda da shari'a ta wajabta akan kowane shugaba ya tsare wa al'ummarsa su, kuma babu wani sassauci gare shi wajen yin haka. Abubuwan kuma su ne: na ɗaya, ya tsare addinin al'ummarsa; na biyu, ya tsare rayukansu; na uku, ya tsare dukiyarsu; na huɗu, ya tsare hankalinsu; na biyar, ya tsare nasabarsu; na shidda, ya tsare mutuncinsu.
Malam Hamza Ƙauren Namoda kenan, sakataren mulki na Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A yayin wata ziyara da suka kawo mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, shehunan malamai uku da suka hada da Sheikh Dr. Aliyu Sani Jangebe, Dr. Atiku Balarabe Zawiya da kuma Malam Yusuf Abdullahi Mafara duk sun yi tsokaci akan fahimtarsu da kuma jan hankalin gwamna Dauda Lawal a addinance dangane da tafiyar da ragamar gwamnati bisa ga tsari na addinin musulunci.
Wannan majalisa tsawon lokaci ta yi ta kwaɗayi, ta kasa zama da tsayi don ta haɗu da kai. Kuma neman haɗuwa da kai ɗin, kamar yadda malam ya ambata, shi ne don ta sauke wani nauyi da ita ma Allah ya dora mata. Sha'anin mulki da shugabanci da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. A yi ma Allah da'a, a yi ma manzon Allah da'a, a yi ma magabata. A nan maganan magabata da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, dukkanin masu fassara Alƙur'ani sun yi ittifaki cewa magabata su ne da malamai da waɗanda Allah ba mulki. Dole ne malamai da waɗanda Allah ba mulki su haɗu in ana buƙatar nasarar duniya da lahira. Nisantan malamai yana haifar da rushe kowane irin al'amari, ba yadda za a yi nasara. Malam Aliyu Namangi yake cewa wanda bai biɗi malamai ba, ba ya aiki mai sawaba. Kuma shi sha'anin cewa shugabanci na mulki haɗari ne. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ga Abu Dharr. Abu Dharr ya nemi ya yi shugabanci, amma manzon Allah yake ce masa kana da rauni gare shi. Shi ko shugabanci irin wanga naka, mai girma gwamna, khizyun wa nadamatu, wulaƙanci yaka haifarwa, yana haifar da dana sani ranar tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce illa man akhadahu bi haqqihi Wa adda alladhi alayhi, sai wanda ya riƙa shi da haƙƙin da Allah ya bashi kuma ya sauke nauyin da Allah ya bashi. Mai girma gwamna, ba yadda za a yi wannan nauyi naka ya sauko ba tare da malamai ba. Ba yadda za a yi nauyin ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora ma na shugabanci ka samu ka sauke shi cikin nasara ba tare da malamai sun tallafa ma ba. Saboda haka matsayin da malamai suke buƙatar su kusance ka, suna da buƙatar su sanar da kai abubuwan da Allah ya sanar da su game da sha'anin mulki. Wala Allah a samu gaba ɗaya a ci nasara.
Da zuwan da aka yi don a sauke nauyin amana da Allah ya ɗora wa malamai su gabatar ga masu hukunci. Your Excellency, Allah na cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Iyaka abin da ya kamata ɗan adam ya damu da shi shine wannan abu. Ya roƙi Allah ya ba shi kyakkyawan abu a duniya, jin daɗi, dukkan biyan buƙata ce ta alkhairi ta kowane ɓangare. Shi Allah shi ya san abin da ke dacewa da mutum. Na biyu kuma ya ƙoƙari ya nemi in ya rasu, da dole zai mutu, in ya je lahira ya zama lahira ta yi mai duniya daɗi da samun biyan buƙata. Duk daɗin da yake ƙarshen shi zama azaba ba daɗi ba ne. Duk wahalar da yake ƙarshe ya zama nema aljanna ba in wahala ce ka shiga aljanna ba wahala ba ce. Don haka Your Excellency da dukkan waɗanda adda wani abu a hannunsu, ana cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi fasada fil ard. Cewa duk abin da kake da shi na duniyan nan ko ma menene, to ka kyautata shi, amma kar ka manta da rabonka na lahira. Duniyan nan ka shigo kai ɗan adam tana cike da komai na arziki, kai ta samu, kai ta samu, har ka tara ka ce naka ne. Idan ka gama abin da kake za a tsantsame ka tsaf a tura ka zuwa Allah, dama wurin Allah kake. To abin da duk ka tara makanka na alkhairi shi fa an rabonka. Duniya da ka same ta da duniya da alheri haka za ka ka bar da shi. Da haka kar ka manta da cewa ba fa ka zo duniya kenan ba, Your Excellency, tunda mumini kake. A'a, ka zo ne wucewa za ka yi. Gidanka na dindindin yana can aljanna. To ya zama da'iman wa abadan ana tunawa, ana gyara gidan lahira, ana gyara gidan lahira. Sannan ka kyautata yadda Allah kyautata maka.
Na farko dai ina yaba maka da ka ba da dama aka karanta wannan saƙo da muka zo da shi gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Wannan an mutunta mu ƙwarar gaske. Abu na biyu, ya mai girma gwamna, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya baka mulki ta hanyar siyasa, amma God so kind, ina jin daɗin irin yadda nake jin kana maganganu cewa kai yanzu gwamnan jihar Zamfara kake, shugaban al'ummar jihar Zamfara kake, ba kawai na wani fati kawai kake. Ko da ka zo dai ta wannan fati, to amma dai yanzu kowa naka ne. To wannan yana da kyau a ci gaba da wannan. Kara ƙiyayya ko gaba ta riƙi mai daraja gwamna ya ƙi yin adalci ga wani saboda saɓani na siyasa. Mai daraja gwamna, sadda Allah ya kawo ka, akwai wasu nau'i daga cikin al'ummar jihar nan waɗanda suka yi ta farin ciki saboda ganin suna cike da wata rashin lafiya, sun ga ga likitan da zai ba su maganin warke rashin lafiya. Amma duk da haka ɗan adam gaugawa gare shi. Na yi imani wannan abu yana cikin zuciyarka. Maganar ma'aikatanmu da suka ba aiki waɗanda adda haƙoƙansu a je abin da ake kira gratuity tsawon shekaru. Wannan rashin biyan su waɗannan haƙoƙa ya zama sanadin mutuwar waɗansu. Wannan kowa ya san wannan. Sannan ya zama sanadin rashin aurar da 'ya'yan waɗansu.
Da yake mayar da jawabi, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya nuna farin cikinsa da wannan ziyarar.
Ya kuma ce wannan babbar rana ce a gare shi da ma gwamnatinsa, kasancewar karon farko ya gana da malamai magada annabawa. Gwamna Dauda Lawal ya kuma yi amfani da wannan dama domin fayyace ma su kansu malaman hakikanin halin da jihar take ciki a farkon karɓar mulkinsa. Ya kuma ƙalubalanci malaman da kasa fitowa su faɗi gaskiya a matsayinsu na masu faɗa a ji a cikin al'umma a lokacin da gwamnatocin baya suke ta tafka taɓargaza da kuma da dukiyar al'umma, a yayin da aka mayar da fadar gwamnatin jihar Zamfara dandalin sharholiya da zama maɓoyar 'yan ta'adda ana karɓa kuɗin fansa. Wannan lamari da gwamnan ya bayyana da cewa a matsayin abin takaici ne.
Na yi murna kuma na yi farin ciki bisa ga saduwarmu ta yau ɗin nan a wannan wuri, kuma na saurare ku, na ji duk bayanai da aka yi tun daga farko har ƙarshe. Ni kaina na matsu mu sadu, mu zauna, mu tattauna, mu fahimci juna. Yau ba mu da wata jiha wadda ta wuce jihar Zamfara. Saboda haka duk abin da za mu yi wanda zai kawo ci gaban al'umma da zaman lafiya a jihar Zamfara, wallahi a shirye nake da in ba da wannan shugabanci.
Allahu Akbar.
Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, mulkin nan dai Allah ya sa zan zama gwamna. Abin da ya faru a Zamfara, ayar Ubangiji ce sauka a Zamfara. Dan babu wanda yake taɓa tunanin cewa da irin mutanen da muka fuskanta, cewa Allah zai ba mu wannan mulki, amma kuma Allah ya ikon shi, yau Dauda ne gwamna. To wannan babbar ishara ce ga duk wani musulmi a duniya, ba ma Zamfara ba. Na farko kenan. Na biyu, har ga Allah, wallahi, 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 duk abin da zan yi, na yi shi ne kuma zan yi shi ne a kan gaskiya, don na san zan koma ma Allah kuma Allah zai tambaye ni.
Allahu Akbar.
Ban da wata manufa ko wani tunanin zan zo in samu dukiya wadda Allah bai bani ita a rayuwata ba, babu ita. Ina son gaya muku, lokacin da na anshi wannan mulki, na samu matsaloli, na gan su, na wa'ansu ma ba sa faɗuwa. Abin ban mamaki, kullum da nake ta tunani sai na ce, to, yau idan ana maganar musulunci, muna alfahari da jihar Zamfara. Yau in ana maganar shari'a, muna alfahari da jihar Zamfara, amma me ke faruwa? Abubuwan da suke faruwa sun saɓa ma shari'a, sun saɓa musulunci. Kuma muna da malamai irin ku, wanda sai na ga bai dace ba, bai kamata ba. Saboda akwai baiwar da Allah ya ba ku, akwai kuma haƙƙin da Allah ya ɗora muku akan al'umma, wanda dole ne ku faɗakar da al'umma akan gaskiya, ko da daɗi ko babu daɗi. Muna da malamai a cikin gidan gwamnati na ulama, ake kawo bandits a cikin gidan nan, an sani, kowa ya sani, babu wanda ya fito ya ce wani abu. Muna da malamai a jihar nan, a cikin gidan gwamnatin nan, ake kawo 'yan Kano suna zuwa suna sharholiya a cikin gwamnati, ba wanda ya ce wani abu. A nan cikin gwamnati ake kawo yaranmu da muka haifa, ana gaya masu abubuwan da ba su kamata, wanda za su je su yi ma mutane illa, a ba su ƙwayoyi su sha, ba wanda ya taso ya magana. Kun san irin rashawa da ake ci a wannan jiha namu. Yanzu a cikin gwamnatin nan, nan gidan gwamnati an ba da aiki ya fi biliyan 50, biliyan 50 a cikin gidan gwamnatin nan, wanda suna nan har yanzu ba a gama su ba.
Wannan ɗaya ke. Zan iya kawo muku misalai iri-iri daban-daban na irin wa'annan ayyukan asha. Amana ne Allah ya ba shugabanni. Kamar kullum yadda ke faɗa cewa ban taɓa rantsuwa da Alkur'ani ba sai ranar da aka rantsar da ni akan cewa zan yi gaskiya. Shi yasa dole ne a matsayina na shugaba wasu abubuwan dole in yi su. Don me? Don kare haƙƙin al'umma, don ci gaban al'umma, don kuma tsoron haɗuwa da Ubangiji cewa ran na mutu Allah zai tashi ni ya tambaye ni kan duk abubuwan da na yi. An mana alƙawarin za a yi mana airport. Kwata-kwata ginin nan abin da da za a yi shi biliyan 11, an kashe biliyan 8 da ɗari shida, amma ba a yi kashi 10 na aikin nan ba, ba wanda yake magana. Yaranmu da ke Sudan, yaranmu da ke Cyprus, yaranmu da ke India suna can sun galabaita. Muna da gwamnati. Ba wanda ya zo yi magana. Yau na dubi ma'aikatanmu baki ɗaya. Muna alfahari da musulunci, amma sai ya zamanto me Allah ya ce akan cewa kada ka ciyar da kanka abin da yake kan haram da kai da iyalinka. Sai ya zamanto yau da muka duba rajista ɗin nan, akwai ma'aikata na ƙwarai, akwai ma'aikata wanda suna ansa albashi guda uku, suna ansa a local government, suna ansa a state, suna ansa a federal. Akwai wanda suke ansa guda biyu, suna ansa a state, suna ansa a local government. Akwai ma'aikata suna da account sun fi takwas da ake tura musu albashin wa'ansu. Kuma mun fito mun gaya ma al'umma ga irin matsalolin da ke faruwa akan cewa yanda muke alfahari da shari'a, ya kamata duk abin da ke bakin mai zamanto daga zuciyar mu haka. Amma sai zamanto ba haka ba. Kowa so yake wai ka buɗe mashi hanya da zai cuci al'umma, kuma yana alfahari da shi. In kai magana ya ce ai hanyar cin abincin shi kenan. Muna da hukumar alhazai. Abubuwan da muka bincika muka ga ɓannar da aka yi da irin kuɗin da aka sata, wallahi hankali bai ɗauka. Zan fitar da report ɗin kowa ya gani. Amma muna alfahari da musulunci, muna alfahari da shari'a. Muna ji muna gani 'yan siyasa suna sa 'ya'yanmu su je su yi ta'addanci, ba a taɓa hukunta wani ba. Muna fama da matsalar tsaro ɗin nan sauransu. Maimakon mu tashi da addu'a a koyaushe a masallatanmu, a gidajenmu, a ko'ina, in ma alƙunshi za a yi da duk yadda za a yi, ya zamanto cewa mun dukufa, mun bar ma Allah al'amarin nan da addu'a. Amma ba ma yi. Ko muna da malamai, muna da sarakuna. An mai da komai siyasa. Yanda Allah ya ba ku sani da ku faɗa ma al'umma su sani, Allah zai tambaye ku gobe kiyama akan me kuka yi faɗakar da al'umma cewa ga gaskiya. Ba maganar siyasa ba ne. Rai ya wuce siyasa. Yau dan siyasa wani wai jin daɗi yake a ce an kai fari an kashe mutane kaza dan a ce wane ya gaza. An yi maganar pension. Ina so in gaya muku cewa yau ɗin nan ko satin da ya wuce a council na yi magana a kan pension ɗin ma'aikata tun 2012 ba a biya pension ba. Ana bin mu biliyan 13 na pension yanzu haka. Kamar yadda aka faɗa ne, wasu sun mutu, wasu aure suke so su yi. Haƙƙin al'umma ne, amma ba a yi ba. Kuma kuɗin nan an je an anso su, an kashe su. Ba wanda yake magana. Muna gama magana gyara makarantunmu. Yanzu haka na fitar da kowane local government, babu local government guda ɗaya da ba za a yi masu gyaran makarantu 20 ba. Na farko kenan. Za a ɗauki ma'aikata, malamai da za su koyar da su.
Wanda daga nan zuwa Disamba muke so mu yi wannan insha Allah. Kafin shekara mai zuwa ɗauko wa'ansu. Na ba da umarnin cewa yanzu asibitoci guda shidda a ƙananan hukumomi cewa lalle lalle a gyara su yanda kowa zai alfahari da su. Kafin Allah ya ba mu wasu kuɗin da za mu zo mu yi sauran abubuwa. Abubuwan security ɗin nan, in kun san irin kuɗaɗen da muke kashewa da makamantansu, wallahi bai faɗuwa. Wato abubuwan duk sun ɓaci kuma mun yi shiru, ba wanda yake magana. Sai in ka yi kuskure ne wani zai zo ya gaya maka duk duniya cewa ka yi kuskure, amma in ka yi abin ƙwarai ɗin ba wanda zai ce gashi ka yi abin ƙwarai. Kuma mun sani, mun take sani. Ta yaya za mu zauna lafiya? Ga kwamishina nan da na shigo na ga yadda ake tafiyar da malamai akan cewa muna da masallatan Juma'a 256 a jihar Zamfara. Abin da na samu kenan, masallatan Juma'a 256, wanda kowanne akwai liman, akwai na'ibi, akwai hadimai, har da cleaners. Ko masallatan namu na bibiya ko ina, babu inda ma haƙƙin a ce yanar gizo-gizo, don ya kamata mu tsaftace inda muke ibada, ba a yi. Yau wani ya kalle ni ya ce min wai ba na kishin addini. Wallahi duk rayuwa ta aikin addini. Yau idan ka samu bindiga ka ce yau masallatan Juma'a nawa ka yi a duniya, wallahi ban san su ba. Ko makarantun Islamiyya nawa ka yi, ban san su ba. Garuruwa nawa kake ba ruwan sha da asibiti da sauransu, ban san su ba. Saboda Allah nake yi. Kuma ina nan ina yi har gobe. Haka za mu ci gaba. Saboda haka na yi murna, na yi farin ciki kuma na ji shawarwarinku. Ba ni ne zan yi wani abu da zai kawo rashin ci gaban musulunci ba, wallahi ba Dauda ba, sai dai abin da zai inganta addinin musulunci.
Allahu Akbar.
Akwai dalilai da yawa da ya sa wa'ansu kwamishin da na gani cewa ba a yin abin da ya kamata. Saboda haka ga tunanin yadda za a yi tsarin su, yadda za mu fahimci juna kuma abubuwan yadda ya kamata. Kamar yanzu shi na gaya mashi, na ce mashi ina so ka bani list na duka masallatan nan inda suke. Ina son zan je in tabbatar da cewa masallatan nan suna nan. Na farko kenan. Na biyu, ina son list ɗin duk malaman masallatan nan da ladanan da sauransu, don in tabbatar cewa mutanen suna nan. Na uku, ina son account number ɗin kowa don in na tashi in aika musu da kuɗin nan directly account ɗinsu. Ba wani nake aika ma wa ya zauna a kansu.
Allahu Akbar.
Ya ce yana son lokaci, na ce na baka kwana 7. Na ce kuma duk haƙƙin ku wanda ban biya ba, na ce yana nan, kuɗaɗen nan suna nan, asusu ne, adashi ne. In an gama wannan, kowa zan tura mashi kuɗin shi. Gyara muke so. Ba zai yiwu ana zalunci ba ko mu riƙe mu tsaya muna kallo babu wanda zai ce wani abu. Ina za mu je? Ba wanda yake da garanti cewa zai ƙara next one second. Ga malam yana magana. Wannan ma ishara ce a gare mu cewa akwai lokacin da aka zama da shugaban PDP ɗinmu a mitin. An gama jawabi, Allah ya ɗauki ran shi. Saƙo aka ba shi ya kawo min, saƙon nan ba shi ya ba shi ba. To in duk muna da wannan imani, menene ne abin duniya da zai rufe mana ido? Me yasa ba za mu faɗa ma kanmu gaskiya ba? Me yasa ba za mu yi abin da ya kamata ba? Me yasa ba za mu yi abin da zai ci gaba al'umma? Wallahi billahi, zalunci shi ya kawo mu inda muke a yanzu. Idan ba zalunci, wallahi Allah ba zai rance mu a wannan abubuwan da muke ciki. Dole mu gyara. Haka za mu ci gaba. Saboda haka na yi murna, na yi farin ciki kuma na ji shawarwarinku. Ba ni ne zan yi wani abu da zai kawo rashin ci gaban musulunci ba, wallahi ba Dauda ba, sai dai abin da zai inganta addinin musulunci.
Allahu Akbar.
Akwai dalilai da yawa da ya sa wa'ansu kwamishin da na gani cewa ba a yin abin da ya kamata. Saboda haka ga tunanin yadda za a yi tsarin su, yadda za mu fahimci juna kuma abubuwan yadda ya kamata. Kamar yanzu shi na gaya mashi, na ce mashi ina so ka bani list na duka masallatan nan inda suke, ina son zan je in tabbatar da cewa masallatan nan suna nan. Na farko kenan. Na biyu, ina son list ɗin duk malaman masallatan nan da ladanan da sauransu don in tabbatar cewa mutanen suna nan. Na uku, ina son account number ɗin kowa don in na tashi in aika musu da kuɗin nan directly account ɗinsu, ba wani nake aika ma wa ya zauna a kansu. Ya ce yana son lokaci, na ce na baka kwana 7. Na ce kuma duk haƙƙin ku wanda ban biya ba, na ce yana nan, kuɗaɗen nan suna nan, asusu ne, adashi ne. In an gama wannan kowa zan tura mashi kuɗin shi. Gyara muke so. Ba zai yiwu ana zalunci ba ko mu riƙe mu tsaya muna kallo babu wanda zai ce wani abu. Ina za mu je? Ba wanda yake da garanti cewa zai ƙara next one second. Ga malam yana magana. Wannan ma ishara ce a gare mu cewa akwai lokacin da aka zama da shugaban PDP ɗinmu a mitin. An gama jawabi, Allah ya ɗauki ran shi. Saƙo aka ba shi ya kawo min, saƙon nan ba shi ya ba shi ba. To in duk muna da wannan imani, menene ne abin duniya da zai rufe mana ido? Me yasa ba za mu faɗa mu kanmu gaskiya ba? Me yasa ba za mu yi abin da ya kamata ba? Me yasa ba za mu yi abin da zai ci gaba al'umma? Wallahi billahi, zalunci shi ya kawo mu inda muke a yanzu. Idan ba zalunci, wallahi Allah ba zai rance mu a wannan abubuwan da muke ciki. Dole mu gyara. Dole mu tashi mu yi gyara abin da ya kamata mu yi, abin da addini ya ce mu yi, mu yi. Kar a dinga amfani da addini ana yaudarar al'umma. Ka san ba gaskiya ne ce wai an kashe maka hanyar da zaka ci abinci. Ka san cewa kuma hanyar nan ta haramci. Wannan su ne matsalolin da muke ciki. Yanzu haka mun biya NECO. Certificate ɗin duk yaran nan za a kawo mana su mu ba su don su je su ci gaba da rayuwarsu. Yau ɗin nan yanzu haka commissioner na education yana nan ya kawo list da kuɗaɗen da za mu biya na yaran da ke Sudan, da yaran da ke Cyprus, da yaran da ke da India. Yanzu abin da za mu biya, za mu biya su wajen biliyan 300 tukunna kafin ma abin su ci gaba da abin da suke. So dole in fita in je in nemo. In na ce in tsaya kan wai ɗan abin da muke samu daga federal government, wallahi tallahi akan zaluncin da muke albashi kaɗai in muka biya ba za mu samu miliyan 50 ba. Ka gaya min ta yaya za a yi miliyan 50 shine zan je in ba ku ruwan sha, in gyara makarantu, in gyara asibitoci, a yi titina mai kyau, in ba da tsaro. Ta yaya? Yanzu gyaran makarantun da za mu yi ɗin, ta fita da muke zuwa nema ne da ƙoƙon baranmu da sauransu cewa wasu suka tausaya mana kuma na yi masa alƙawarin cewa wallahi ba zan ci kwabansu ba, zan yi aiki da kuɗaɗen da aka bayar su zo su duba. Ba na zo don samu kuɗi ba ne, na zo don in yi gyara ne. Wanda ba mu tsaya wai ma sai makarantun boko ba, har makarantun zawiyan mu duka mun sa su a ciki, mun fara ɗauka. Na ce a je a yi ɗaya a Ƙaura, na ce a yi a ɗaya a nan cikin garin Gusau, a je Gumi a yi, mu fara da su, mu ga za mu gyara musu. Akwai azuzuwan su in ka je ba daɗi, wasu ko wurin zama babu. Saboda haka ina ƙara kira gare ku don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, ku zo mu haɗa kai mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Mu aje siyasa, mu aje duk wani abin da muke tunani. Ni a shirye nake da in haɗa kai da ku duk wani abin da zai kawo ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Wallahi ina ɗaya daga cikin wanda zan jagoranci wannan abu. Amma ina neman gudunmuwar ku saboda me? Ya kamata ku rinka faɗakar da al'umma menene rayuwar mu take ciki, sannan menene za mu yi.
Duk wani abu na rashin gaskiya ya kamata mu guje shi. Ku ku championing wannan abu. A ba gwamnati goyon baya, a ƙarfafa gwamnati, a yi abin da ya kamata. Sai Allah ya dube mu da idon rahama, ya kawo mana sauƙi na wannan bala'in da muke fama da su da na rashin komai da komai. Yanzu haka muna nan muna tunanin cewa yaranmu matasa, me za mu yi musu? 'Yan kasuwanmu, zan zauna in meeting da su, in san menene matsalolinsu, ta ina zan taimaka musu a inganta kasuwanci. Abin da aka san mu da shi kenan. Da duk arewa, bacin Kano, in kana maganar kasuwanci sai Gusau. Lokacin muna local government, muna da textile, muna da oil mill, muna da general sun fi 28. Kasuwanci in ka je Kantin Daji, kamar ka je Kantin Kwari ne a Kano. Amma me ya faru yanzu? Komai babu. Ta yaya za mu zauna lafiya? Abin da nake so ke, ƙofa ta buɗe take. Duk wanda zai ban shawara ta ƙwarai, wallahi billahi shirye nake da in saurare shi a koda yaushe. To ku taimaka mu mu kawo ci gaba a wannan jiha. Ku taimaka mana mu kau da rashawa a wannan jiha tamu. Dan yau kusan kowa abin da kawai ke kallo kenan, ina zan samu kuɗi ta gaskiya ko ta rashin gaskiya. Ta yaya za a mu ci gaba? Ina so ku zauna tsakaninku a wannan majalisa naku a tattauna abubuwan da za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. A shirye nake in ba ku goyon baya. Duk wani abin da zai kawo mana sauƙi a jihar nan, wallahi a shirye nake. Shugabanci ne Allah ya bani, kuma dole in riƙe amanar Ubangiji. Amma ba zan bari na san abin da ba daidai ba ne ba, wallahi in rufe idona in yi, sai dai in ban sani ba. Amma in dai na sani, wallahi billahi ba zan bari ba. Zan yi abin da ya kamata. Saboda haka na yi murna kuma na yi farin ciki da wannan tattaunawa da muka yi tsakaninku. Wannan shine na farko, kuma ina son wannan tattaunawa a ci gaba da yin ta a tsakaninmu.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal, a yayin da yake maraba lale da majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Kazalika, gwamna Dauda Lawal a wannan rana ta Juma'a ya halarci wa'azin mako-mako da ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Zamfara ke gudanarwa a masallacin Idi da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda har wa yau Sheikh Ahmad Umar Kanoma ya yi wa'azinsa akan sulhu a mahangar addinin Musulunci.
Wannan ne abinda mun ka saba da shi, wato kowa abinda yake jin daɗi, in an ka fatattaki wani, to shi sai ya tsira. Misali zan bayar, wani lokaci a bisa mimbari ran nan sai na yi huɗuba haƙoƙan talakawa akan shugabanni, da ni dinga rattabo haƙoƙan, lalle an yi kabbara, lalle an ɗaga hannu. To nice in Allah ya kai mu wata Juma'a, zan kuma yi bayanin haƙoƙan shugabanni akan talakawa, in haƙoƙan su shugabanni akan talakawa. Da wannan satin ya zo, sai ni tsora ni faɗi hukunci wanda an ka tsara cikin littafi, ba kalma guda ta. To ga kuma haƙoƙan su shugabanni da suka biya talakawa. Amma ƙara huɗuban nan, na shigo in wuce. Wani lokaci an ƙara huɗuba na abin da na saba, wani bi sai in shige cikin bani kan so a ko 'yan agaji, ni ba ni da sha'awa a biyo ni, ba ni da sha'awar cewa a biyo ni ko a yau a sa ni gaba. To wani bi sai in ɓace. Wallahi ina ji wani ya ce, "A Malam Kano yau ko an gane shi?" Akan wannan huɗuba ta cewa to su talakawa. To mu yanzu misali adalcin ba mu son yin adalci ga kanmu. To sai Allah ya ce a yi adalci. Allah zai tambayi kowa adalcin shugaba, shi zai hitar da shi. Ma'aikata kaza, wato kwamishina kake a ma'aikata kaza, to Ubangiji zai tambaye ka mi kai na adalci. Dugadugan ɗan adam ba za su gushe ba sai an tambaye shi me yayi. Kuma sai dai wannan ranar da za a yi tambaya, sai dai babu mai taimaka maka. Annabi ya ce babu abin da ka kwance mutum sai adalcin nan. To sulhin ma a yi shi da adalci. Insha Allah duk sulhin da za a yi, in an kai da adalci, to ana fata a ci nasara insha Allah. Sulhin da bai halatta ba, kamar da an ka faɗi, sulhi wanda yake na halatta haram ko na haramta halal.
Wannan Allah bai yarda da shi ba. Kullum Allah ya ce wasulhu khairun, wasulhu khairun, wasulhu khairun, amma wa uhdiratil anfusu shuha. Sulhi shi amahi alhairi, sulhi yahi, sulhi yahi. To amma ita rai an halatta mata rowa, wani bi ba ka iya sakin haƙƙinka sai ka yi tsaye a'a. Amma da za ka yi sulhin nan kamar da an ka ce, to sai ka ga kai kan nan alherin nan ka same shi. To menene haƙiƙanin sulhi ya ku ƴan uwa? Me a haƙiƙanin sulhi? Duk malamai sun haɗu cewa shi wa sulhi wani ƙulli ne wanda yana da hukumce-hukumce, yana da sharuɗa, yana da rukunai. Sai in an bi ƙa'ida shi, ba haka nan za a faɗa ma sulhin ba. Sai sun ka ce na farko dai akwai sulhin da aka yi tare da an ƙware ka amma ka yi haƙuri. An yadda an ƙware ka amma yi haƙuri. An yadda abu kaza haƙƙinka ne amma ka sauka a zauna lafiya. Har dai na 'yan uwa ana tsoron zumunta tana ta rikice. Me yasa mai hukamiya ya ce shi kanshi alƙali wato wasulhu yastad'i lahu in ashkala. In al'amari ya rikice, alƙali ya kira sulhi, har dai in shari'a ta 'yan uwa ce, dan gada zumunta ta zo ta lalace. Haka kuma shi sulhi ɗin nan ne akwai na haƙoƙa, irin bashi ne, irin rikici ne na abubuwa na haƙoƙa, shi wannan akwai wannan ɓangare. Akwai kuma sulhi na haƙƙi na mutunci, shi ya yi nauyi. A mutuncin ka ne wani ya ci, ya yi maka ƙazafi. Kun ga wannan shi akwai buƙata a zo mi a sulhi gare shi, ya zo ya ƙaryata kan shi. Da ni cewa ne mazinaci ne, an bani haƙuri ga in je kotu. To ƙarya ni kai, ba mazinaci ba ne, sharri ne na yi mashi. Da ni cewa na ɓarawo ne, to ba fa ɓarawo ba ne. In ma ka bayyanar da magana a sa ka zo ka bayyanar. Kamar wani wanda sharrin wata mata ta ɗauke shi ya yi ma ɗan shi ƙazafi, ya ce ba ɗan shi ba ne. Ya kuma zo gaban jama'a ya ce, jama'a, ko na mutuwa da bai gado na. To ka san dole dole a ta shari'a, dole a je ga alƙali. To ƙarshe sai an ka ce to sai ka hito ka yi bayani, don saboda shi mutunci dukiya taka ce sanda kake da rayuwa. Don wani ya canye dukiyarka ka ce ka yahe mashi, to amma sai mutum ya ɓata maka da mutunci, ya zubar maka da mutunci. To akwai buƙatar gaban kwamitin sulhin nan ya faɗi cewa to ba fa gaskiya ba ne abin da na faɗi, ba ni da gaskiya. Ana buƙatar haka nan a cikin irin wannan sulhi. Don me? Don ya zama cewa an kai ƙarshen matsala. Akwai sulhi na mu'awala. Shin kai bar mashi kaza, shi ya bar maka kaza. Rikici ya kai rikici tsakaninsu, to ka bar mashi kaza ɗin nan sai ya bar maka kaza. Akwai sulhi daga bashi, akwai sulhi na al-isqad wal ibra, kayan da haƙƙin gaba ɗaya da kubutarwa. Duk wani yana daga cikin nau'o'an da aka tsara na sulhi. Sannan akwai sulhi wanda aka yi, wata akwai sulhi wanda aka yi na biyan haƙƙi. Wani ya riƙe mu wani haƙƙi, in ya tabbata haƙƙin nan wani ka biya shi, to Allah biya shi a huta, ka biya shi haƙƙin nan a huta. Akwai sulhi na biɗa a janye shari'a, don Allah ku janye shari'an nan kotu don a samu a zauna lahiya. Duk ana irin waɗannan sulhi cikin al'umma don a zo a samu don a zauna lahiya. Akwai ma sulhi na inkari, ka ce to shi kenan ban ce ba, a janye abin. Duk yana daga cikin anwa'ul sulhi. Sannan banda wannan niyya, dole shi sulhin nan yana da rukunai, siga wanda za a faɗi kuma a rubuta. To na yadda ka rubuta da kanka ko ka faɗi a shaida. Sannan kuma ya zama cikin daɗin ranka kai sulhi, ko da an cilasta maka ai ta baka haƙuri, amma ya zama da yaddarka, ba barazana an kai maka baka ce ka saki haƙƙinka. Ba a son a yi na barazana, a'a, ya zama cewa ƙarshe dai da kanka. Akwai sulhi na masu kun shiru aka so ka yi, ka ce ka yi shiru ka ƙyale, shi ma wannan wani nau'i na sulhi ne. To akwai siga, akwai watan tabbatarwa game da abin da ka yi siga, shi ka yi sulhi ɗin, sannan an rubuta an tabbatar. To idan an kai sulhi an ka ƙulla yarjejeniya, to bisa ga tsarin shari'ar musulunci wani na iya dawowa ya walwale ya ce to sulhin da na yi jiya ni ce na yadda, yanzu ban yadda ba. A shari'ar musulunci babu wannan dama.
Sheikh Ahmad Umar Kano makenan A yayin da yake gudanar da wa'azi akan maudu'in yin sulhu a mahanga ta shari'ar Musulunci. A nan ma da yake ta'aliki akan wannan maudu'i, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya bayyana matsayin gwamnatinsa akan yin sulhu da 'yan ta'adda.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau a wannan rana ta Juma'a a wannan gari namu na Gusau mai albarka, Allah ya bani ikon halartar wannan wa'azi na mako-mako da ake yi don faɗakar da al'umma da yin wa'azi akan abubuwan da suka shafi rayuwanmu, wanda kuma su ne idan muka bi, muka yi amfani da su, abin zai taimake mu a nan duniya, kuma da ikon Allah zai taimake mu a gobe kiyama. Na saurari wa'azin Sheikh Kanoma, wanda ya yi maganganun da suna da muhimmanci a rayuwarmu, kuma idan muka bi wannan wa'azi shi ne zai kawo mana maslaha da ci gaban al'umma da jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Na farko, an yi magana kan haƙƙi, haƙƙin shugaba ga al'umma da kuma haƙƙin al'umma zuwa ga shugaba. Malam ya yi maganar sulhu, wanda abu ne wanda kowa yana ba shi nashi tunani da fahimta. Amma abin da ya magana yau abu ne wanda yake cikin Alkur'ani, wanda yake babu wanda zai iya canza wannan abu, don haka yake, ko mu bi ko mu ƙi. Na uku, kan magana adalci, wanda idan da za mu rinƙa ma kanmu adalci a matsayinmu na shugabanni da su kuma mabiya a matsayinsu na mabiya, da ba za mu samu kanmu cikin halin da muke ciki yanzu a wannan jiha, amma ƙasar nan baki ɗaya. Na farko dai, ina ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana da kuma muka saurari wannan wa'azi da malam ya yi. Saboda haka, a matsayina na gwamna, ina kira ga hukumar wadda ita ce ƙarƙashinta ake wa'annan wa'azi da sauransu, wanda kuma suna da kwamishina, suna da permanent secretary da director da makamantansu, da su bi hanyoyi su ga ya za a ƙara inganta wannan wa'azi na mako-mako da ake yi. Na farko. Na biyu, ina kira ga 'yan siyasa da su kansu malamai, da kuma alhamdulillahi akwai iyayenmu sarakuna da suke zaune, kuma a kowane mako sukan halarci wannan wa'azi don saboda muhimmancin shi, don mu daina amfani da wannan mumbari ko kuma wannan wa'azi da ake yi na mako-mako a mai da shi abun siyasa, a zo ana ta bambaɗanci da makamantansu. Ba wuri ba ne na siyasa, wuri ne na faɗakar da al'umma illolin da muke fuskanta yanzu a rayuwarmu. Kada 'yan siyasa su mai da shi wurin da za a zo ana cin zarafin mutane, ana zage-zage, ana ƙazahi. Idan aka yi haka, ba mu kan adalci ba. Kuma ina kira ga malamai Wanda haƙƙi ne a gare su, kada su bari a yi amfani da su ana cin zarafin mutane a kan siyasa a wannan wuri. Idan kuka yi kuma ba ku mana adalci ba. Akwai haƙƙin da Allah ya ɗora muku a zamanku na malamai akan cewa duk abin da yake akan gaskiya ku zauna ku faɗe shi yadda ya kamata ba tare da tsoron kowa ba. Allah kaɗai kuke tsoro. Babu wani shugaba, wallahi billahi, da zai iya maku wani abu. Duk wanda za ka faɗa mashi gaskiya yana shakkar ka. Ko kai waye, ko min girmanka, ko kai shugaban ƙasa ne. Saboda haka ina kira gare su da su riƙe wannan martaba da Allah ya ba su da kuma nauyin da Allah ya ɗora masu na faɗin gaskiya yadda take zahiran ba tare da siyasa ba. Wannan shine zai kawo mana ci gaba, wannan shine zai kawo masu martaba da mutunci ga dukka mabiyansu, ko kana shugaba ko kana mabi. Saboda haka wannan haƙƙi ne nasu, wanda kuma ina kira gare su kada su canza, kada su yi tunani sun fi mu sanin abin da Allah ya ce. Babu wani ɗan adam da zai yi maka wani abu wanda Allah ba shi ba. Abin da Allah ya rubuta shi ne zai faru gare ka, amma wallahi ba mutum ba. Malam Kano ma ya yi jawabi akan sulhu, wanda abu ne 'yan kwanakin nan da suka wuce na fito a duniya na gaya ma al'umma, na gaya ma duniya cewa ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Aka dinga cece kuce, wannan ya ce nashi, an mai da abin siyasa. To wannan ba abin siyasa ba ne, abu ne wanda ya shafi kowa kuma zai iya faruwa da kowa. Kamar yadda nake bayani, cikin abubuwan da gwamnati ke so ta yi shine mu tabbatar da cewa mun inganta ilimi na addini da na boko. Na biyu, mu duba kiwon lafiya. Nikan ce yau duk muna cikin garin nan, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kafin duk kuɗin da kake tare da shi, duk mulkin da kake tare da shi, nan ne za a fara duba ka. Yau idan ba mu da asibitin za a duba ka kafin ma a yi wani abu, ya kake tunani? Sai kuma su talakawa fa, ya za su yi? Wanda ba su da kowa sai Allah, kuma mu suke kallo mu yi abubuwan nan. Amma komai an mai da shi siyasa. Yau za a ga cewa wanda ya zo saci kuɗin al'umma yana tunƙaso na shi ne ake mashi yeli cewa a'a, wani ka isa ka da sauransu. An san kuma al'umma ne ya rubda ciki da kuɗaɗensu, amma ba za a iya gaya mashi gaskiya ba. To ku sani, hukuncin Ubangiji yana zuwa. Kowa Allah zai tambaye shi accounting me yayi a duniya da wannan damar da Allah ya bashi. Lokaci kaɗan ne, kamar yadda Malam ya faɗa. Yau rayuwar nan tana hannun Ubangiji. Zai iya ɗaukar rayuwarka a kowane lokaci. Ba a ba da notice. Abin da Allah ya ɓoye kenan. Muna wasa da addini. Yau idan ana maganar Zamfara, ana maganar jiha wadda take inganta addinin Musulunci. Amma me ke faruwa? Duk abubuwan da muke a baki ne, ba a zuciyarmu ba. Ba abin da addini ya ce mu shi muke yi. Wa muke yaudara? Kanmu muke yaudara, ba Ubangiji muke yaudara ba. Saboda haka ya kamata mu yi gyara. Tambaya na ga malam shine, shin sulhun nan da ake magana can gaba, shin wa'annan sulhu sun cika haƙoƙin da aka da sunna Ubangiji ta ambata? Ta ya za a yi ka yi sulhu wanda yake baka san hawa baka san sauka ba, zai zo ya kashe al'umma 100 a rana ɗaya, ka ce wai ka zauna ka yi sulhu da shi, ka ba shi kuɗi da makamantansu? Sun cika wannan sharuɗa da aka ce a yi? Idan ba su cika ba, to ya kamata mu san cewa ba sulhun Allah da Annabi ba ne ba. Yau idan suna son sulhun nan, sun san abubuwan da za su yi, duka bindigogin nan da suke amfani da su, su zo su ajiye su ce mun yarda.
A zauna su faɗi abubuwan tsakanin da Allah, su roƙi al'umma, idan mutum ya ga dama ya yafe masu abin da suka yi. In bai ga dama kuma wannan tsakanin su Allah, ba ni ba ne ba. Ba zan bar haƙƙin kowa a kaina ba. Saboda idan ba su cika wannan sharuɗa ba, maganar sulhu babu ita.
Da kuma wannan jawabi na Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, wannan shiri na musamman ya kammala. A madadin dukkanin muryoyin da kuka gani kuma har kuka saurara, Nafi'u Aliyu ne wanda ya haidimar haɗa shirin har aka ji shi tsaf. Mustapha Jafaru Kaura ke cewa wassalamu alaikum.